Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Yau kwanan Azima biyu a gidan, kuma cikin ikon Allah babu wanda ya shiga hidimarta, kamar yadda ba ta shiga sabgan kowa. Sunan wanda aka kira da Almazin shine wanda ya tsaya mata a rai. Gashi bata san part ɗinsa ba, kuma ba za ta iya tambayan su Hadiza ba, don ba ta son yawan magana. Bina har kyautan kaya suka bata, kuma babu wanda ya taɓa mata magana akan rufe fuskar da take yi. Kasancewar an san kunya gadon Fulani ce. Ko Hanif da yake namiji baya shiga hidimar Azima. Idan kuma gyaran ɗaki ne tana shiga za ta hura iskan bakinta. Ɗakin shi da kansa zai gyara kansa. Idan ta shiga ɗaki ko minti 10 ba ta yi za ta fito. Da an shiga za a gansa fes. Shi yasa daga maman Hanan har maman Bina suke jin daɗin zama da Azima. Ita kuwa Azima yanzu tunanin kisa ya fita a ranta. Sai son ganin waye Almazin. A kwana biyu kuwa Aziza ta sake da Sumam da Sultana. Barin ma Sultana da ba ta nuna mata kyama tana janta a jiki. Ranar da ta cika kwana 5 a gidan, ganin jikin nata da sauƙi sosai, yasa Sultana zuwa wajen Mom. Ta ce Mom ta ba su kuɗi za ta kai Aziza wajen gyaran gashi. Mom ta yi murmushi sannan ta bata kuɗi ta ce direba ya kai su. Bayan sun je shagon salon ɗin za a buɗe wa Aziza fiska ta hanyar kwashe mata gashi. Ta yi saurin saka tafin hannunta a fiskarta. Dama da ƙyar ta yadda ta cire hijabinta. Dariya Sultan ta saka tana faɗin, duk rawan da kike mana na ganin fiskarki yau dai dole ki buɗe. Da ƙyar mai salon ɗin ta lallaɓa Aziza. Tana kwashe gashin, Aziza ta yi saurin rufe idon ta gam. Nan aka hau wanke mata kai ɗin. Sultana na zaune a gefenta wayarta ta yi ƙara. Tana dubawa ta ga Buroda. Da sauri ta ɗaga ta ce, Assalamu alaikum, Buroda ina kwana? Daga can ya sauke ajiyan zuciya ya ce, Lafiya lau Sultana, ya kuke? Ina mom? Na kira wayanta bata ɗaga ba. Ki gaya mata yau ina hanya. To Broda, sai dai ni ma na kira ta a wayar. Sabida me? Yau ba Saturday bane, ai ba school. Ko kina school ɗin ne? A'a bro, ina shagon salon ne, na raka Aziza ne a wanke mata kai. Ji sunan da ta kira ne ya saka shi katse wayar da sauri. Dan tun ranar da ya buge yarinyar nan yake mafarkin tana neman taimakon sa. Tun abun baya damunsa har ya koma damunsa. Da fari ya yi tunanin ko dan ya buge ta ne, amma yanzu ya kasa fahimtar halin da yake ciki. Da ya ji mam ta ce ta ɗauke ta aiki, har cikin ransa bai so ba, amma dai bai ce komai ba. Sultana kuwa mamakin katse wayar da ya yi ta yi. Daga baya kuma ta ce, yayi kenan. Wayar mom ta kira ita ma bata shiga ba. Ta kalli mai salon ɗin ta ce, don Allah anti ki gama mana da sauri za mu tafi gida, yayana yana kan hanya. Ai gashin nata ne da yawa wallahi, ga tsayi ga cika, ta fara kalla masha Allah. Sultana ta yi murmushi. Kusan mintuna 30 aka kwashe ana wanke kan Aziza. Idonta kuwa ina lallumshe ko da wasa bata buɗe ba. Bayan an gama ne aka busar mata da kai ɗin. Aka shafa mata mayuka masu kyau da ƙamshi. Aka taje mata shi, sannan aka saka mata ribon aka ɗaure mata shi. Masha Allah shine abin da Sultana ta faɗa. Ta ciro wayanta tana ɗaukan Aziza hoto. Wacce ta yi saurin mai da hijabinta tana rufe fuskanta. Bayan Sultana ta biya kuɗin mai salon ɗin suka mata godiya. Suka fice tana ta yabon kyawun Aziza da dogon gashinta. Ita dai Aziza murmushi ne kawai nata sama-sama. Bayan sun shiga mota ne, Sultan ta ce, yanzu mu fara biya mu karɓo ɗinkinki yana wajen tela. Yawwa, dama ina son in tambaye ki, kin iya karatu? Aziza ta gyaɗa kai ta ce, na yi saukan Alkur'ani mai girma a ƙauyenmu, sannan na karanta littattafai da dama. Na iya rubutu kamar irin su saƙo da wasiƙa. Idan baffanmu zai rubuta, idan rubutun ya yi masa yawa, ina taya su rubutawa. Amma ba irin rubutunku ba, da irin harafin su alif kamar ajimi haka. Sultana ta ce, A, masha Allah, ki ce malama ce. Ta faɗa a mamakince don kuwa ta sha mamaki ɗin sosai. Murmushi Aziza ta yi ta ce, A'a, ina dai kan neman ilimi ne. To shikenan, zan koya miki karatun Hausa da Turanci ta yadda zaki iya ɗauka. Idan har kina ganewa da wuri, zan ce wa yayana ya nema miki school mafi kusa da saurin ganewa. Sannan matsalan idon kin nan ya nema miki medical glass. A'a Aunty Sultana, kar ki gaya masa. Ki bari kawai idan ki koya min ma ya isa. Idon kuma haka yake, haka aka haife ni. Dan Allah, ko mom ne kar ki ce mata komai. Sultana ta yi murmushi ta ce, to shikenan. Bayan sun je sun karɓo kayan ne suka koma gida. A ɗaki suka samu mom. Mom ta ce, sannu ku da dawowa ‘yan matana, har kun dawo? Aziza ta duka ƙasa. Sultana kuma ta zauna a gefen gadon mom ta ce, Eh mom, mun dawo, barka da gida. Ɗazu muna shagon salon, yaya ya kira ni, wai yana kan hanya. Mun kira ki baki ɗaga ba.
Eh, mun yi waya da shi daga baya, ke ma na kira ki bai shiga ba ne. Lokacin da ya kira ni ashe na tashi na bar wayan ne a falo, shi yasa. Yanzu dai ku tashi ku je ku gyara wa yayin naku ɗakin nasa. Idan kun gama sai ku shiga kicin. Don man bata yadda da lalaci ba, don babu irin girkin da Sultana bata iya ba. Shi yasa da shike ba su da yawa a gidan, mu ba yara nake gare su ba. To shi yasa mai aiki ɗaya suke ɗauka. Suka amsa da to. Aziza ce ta fara tashi ta fita. Sultan ta ce, "Zo mu je fat ɗin yaya." Ta yi gaba, Aziza na binta a baya. Suna fita sai ga wani ƙofa madaidaici. Sultan ta buɗe suka shiga. Falo a ƙasa har da step, wani sashi ne mai zaman kansa a wajen. Tabbas an tsara falon ya tsaru. Azima matowa ta yi da kallon falon. Idanta ne ya sauka kan wani hoto babba a falon. Shi ɗaya ga kuma wani a gefensa su biyu. Dukkansu fiskansu babu murmushi. Ta bai baki Aziza ta yi, don ita bata ga abin gyara a wajen ba. Ganin take kallon hoton ne yasa Sultana faɗin. Wannan shine babban aminin yaya, bayi da wani sama da shi. A tare suke karatunsa a Amerika. Tare suka yi karatunsu, gaba ɗayansu kuma likitoci ne. Kar ki ga fiskansu haka a haɗe, barin ma yanda kika ga na abokin yaya. To wallahi ya fi yaya na wasu sauƙin kai. Kawai dai shi magana ce bai cika yi ba da dariya. Amma idan kina neman zafin zuciya, kika samu yaya na was, kin gama. Jinjina kai Aziza ta yi ba tare ta yi magana ba. Suka hau sama, yanda ƙasan ya tsaru, haka ma saman ya tsaru. Haka dai ta dinga bin Sultana har suka gama. Suka saka musu turaren wuta sannan suka wuce kicin suka hau girki. Dama Sultana na koyawa Aziza yanayin girkin su. Duk abin da ta koya mata kuwa sau ɗaya cikin ikon Allah ta riƙe kenan babu mantuwa. Idan ta zo yi kuwa sai ta yi wanda ya fi na Sultana daɗi. Haka suka yi girki a tare suka gama duk da ba wani hira suke yi ba. Tunda Sultana ta fahimci Aziza ba ta son yawan magana, yasa ita ma ba ta takura mata. Ita kuwa ba za ta fahimci tashin hankalin da take ciki ba ne ba. Ba ta fatan su gano cewa ita ba mutum bace, macijiya ce. Har su zo su rabu da ita, tunda zama da su na wucin gadi ne. Bayan sun gama girkin, Sultana ta ce, "Aziza, je ki wanka ki canja kayanki, sai ki kwanta ki huta. Idan kin huta da dare sai mu fara karatun ko? Ɗazu ma kafin mu je wajen wankin kai na yi wanka." "Eh, na sani. Ai ita tsafta ba ta yawa sai dai ta yi kaɗan. Za ki dinga yi ne daidai gwargwadon iyawanki. Kuma gyara ki saba da shi tun yanzu. Don ba mu sani ba, watakila mam ta samu surki a nan garin." Wani wawan faɗuwan gaba ne ya ziyarci Aziza ta sake maimaita kalmar sirki a ranta. Da ƙyar ta yi murmushin ƙarfin hali, ta amsa da to a sanyaye, sannan ta wuce ɗaki. Ita ma Sultana sama ta haura. Aziza na shiga ɗaki ta wuce toilet. Tana shiga ta mai da ƙofa ta rufe. Ta rintse idonta ya sake komawa fari. Fatan jikinta ma fari yana saɓulewa. Daga ƙasarta ta fara rikidewa. Nan ta zama rabi mutum rabi macijiya. Sannan ta zauna a gefen bad ɗin wankan ta hau kuka. Tunowa da maganan Ardo da Baffa Mande na cewa ba za ta warke ba har sai sun yi aure. Kuma ita warakanta yana tattare da Azima, wacce bata ma san a wani duniya Aziman take ba. Sai bayan ta gama shan kukan nata kafin ta yi wanka ta fito. Sai huɗu Nawas ya samu damar isowa. Ko da ya iso wajen mam ya nufa. Nan take masa sanin da zuwa tare da faɗin, "Nawas, sai yanzu?" "Wallahi mom, mota ta ce ta samu matsala a hanya sai da aka mata gyara." "Subhanallahi, ƙarfin nasara babu tabbas, Allah ya ƙara kiyayewa." "Amin mom, bar na samu na watsa ruwa sannan na fito na ci abinci. Ina Sultana?" "Ba mamaki tana ɗakinta, ba ta ji shigowanka ba ne ba, ai da ka ganta da gudu." Murmushi yayi kawai ya fice. Pat ɗinsa ya shiga ya samu kamshi na tashi. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba, yayi wanka ya shirya ya fito. Ji yayi ba zai iya koma babban falo ba. Don haka ya kira Sultana ta kawo masa abinci pat ɗinsa. Da sauri Sultana ta fito tana kwalawa Aziza kira. Fitowa Aziza ta yi ta ce, "Gani anti Sultana." "Yauwa Aziza, don Allah zo ki taya ni kwashi tray ɗin nan, zan kai wa yaya abincinsa, ashe ya dawo." "Oh, har ya dawo? Ni ma wallahi ban sani ba sai da ya kira ni a waya." "Ayya," cewar Aziza, ta duka tana ɗaukan tray ɗin da Sultana ta gama jera su da plate. Sannan ita ma ta ɗau ɗaya ta yi gaba, Aziza ta raka ta a baya. Da sallama suka shiga, Sultana ce a gaba, sai Aziza da ke binta a baya. Kanta a duke cikin hijabinta, gabanta na faɗuwa. Yana kwance a dogon kujera, yana sanye da jallabiya. Amsa sallaman tasi yana tashi zaune. Da sauri Sultana ta aje tire ɗin hannunta, sannan ta zauna a kusa da shi. Tana masa sannu da zuwa. Kanta ya shafa cikin kulawa yana amsawa. Dukawa ƙasa Aziza ta yi, bakinta yana rawa ta ce, "Ina wuni Hamma Nawas, ya hanya?" Ras, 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 gaban Nawas ya faɗi. Ya ƙura mata ido, amma ta gefen ido. Yana kallon yadda ta riƙe yatsun hannunta, jikinta yana rawa. Daga nesa yake karantar yanayinta, duk da ta ɓoye fuskanta a cikin hijabi, sai saitin ƙaramin bakinta da yake iya hangowa, wanda shi ma yake bari.
Hamma Nawas yake ta yawan nanatawa a ransa. Aziza kuwa jin bai amsa mata gaisuwarta ba, alhalin ya amsa na ƙanwarsa, yasa ta tashi a hankali jikinta a sanyaye za ta fita. Wataƙila baya amsa gaisuwar masu aiki ne. Hatta kai bakin ƙofa sai ta ji Sultana tana faɗin, "Aziza, ina kuma zaki je?" Dama Anti Sultana, dama akwai kayana da ban gama kwashewa ba. Ina so na je ne na kwashe. Ta ƙarasa maganar da i'ina tana fita da sauri. Cikin fiskar tausayi, Sultan ta je ta kalli yayin nata ta ce, "Bro, wallahi Aziza bata ji daɗi ba. Ta gaishe ka baka amsa ba fa, kuma kamar ma tsoronka take ji. Zaki serving ɗina ne ko kuma zaki cika min ciki da magana?" Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Kasancewar ta san halinsa yasa ta zuba masa abincin, ta ajiye masa komai sannan ta fice ita ma. Tana fita ya ɗauki spoon zai kai abincin bakinsa, sai ya tsinci kansa da jin rashin jin daɗin amsa gaisuwanta da bai yi ba. Hamma Nawas. Ya faɗa a fili, ya saki murmushin jin yadda ta kira sunan nasa da harshen Fillanci, kuma sai sunan ya yi daɗi a bakinta. Da ƙyar ya lallaɓa ya ci abincin, don kuwa ya ji daɗin abincin sosai. Ya ci ya sha zoɓon da suka haɗa masa ya yi hamdala. Nan ya zauna suna waya da aminin nasa. Yana gaya masa ranar Thursday insha Allahu yana hanya. Zai bi jirgi amma sai ya ƙara komawa ta Abuja. Allah ya kawo shi lafiya ya masa. Yana kan wayar har aka kira sallar magariba. Don haka ya ce masa zai je masallaci. Suka yi sallama akan cewa za su yi waya anjima. Alwala Nawas yayi ya fita masallaci. Bai dawo ba sai da ya haɗa da Isha. Ko da ya shigo gidan, babban falon gidansa ya wuce da sallama. Ya shiga a lokacin Aziza na riƙe da kaskon turaren wuta. Ita kaɗai ce ma a cikin falon. Jin sallamarsa ya sa jikinta ya ɗauki rawa wanda bata san dalilin hakan ba. Cikin rawan murya ta amsa sallaman tashi. Ta ajiye kaskan hannunta tana shirin shigewa ɗaki da gudu. Ta ji muryansa kamar daga sama. "Ya kike? Ya jikin naki? Yanzu babu inda yake miki ciwo ko?" Ya faɗa a lokaci ɗaya. Cak! Aziza ta ja ta tsaya. A iya saninta Sultan da Mum suna sama. To kenan da ita yake yi? Take tambayar kanta. Bata amsa ba, bata juyo ba. Sai ta ji ya sake faɗin. "Aziza, baki jin ina miki magana ne?" Sai a sannan ta juyo muryanta yana rawa ta ce, "Alhamdulillah, na warke." Tana gama faɗin hakan ta shige ɗaki. Shiru ya ɗanyi yana nazartan yarinyar, daga baya kuma ya yi tsaki ya hau sama. Ɗakin Mom ya je ya kwanta a gadonta suna hira. Mom ta ce, "Bana ma a ƙasan waje za ku yi azumi ko? Ga azumi ya karatu. Me yasa ba za ka sa aminin kai dawo Najeriya ku yi azumi a gida ba? Bana dai a ce kun yi sallah a ƙasar ku tare da mu." Mom, ke ma kin san ba zai dawo ba ko na faɗa masa. Azumi kuma insha Allahu mai zuwa inda rai a gida za mu yi sa insha Allah. Mom ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai ya kamata ni na ƙagu ku dawo don ku nemo matan aure ku aura. Barin ma san yana da buƙatar mata wacce za ta dinga kula da shi. Ai ya samu Mom." Mom ta ce, "A'a, gara dai a samu mai tarbiyya mai nutsuwa da hankali." Nawas ya taɓe baki ya ce, "Wanda yake faɗin zai aura, ni kwata-kwata bata kwanta min ba. Ba ma shiri da ita ko kaɗan, amma shi ya ce zai aure ta. Kuma abin takaicin faman, shi ma ba son ta yake yi ba. To ina ruwanka? Kai fa matsalanka Nawas zafin zuciya." Mom ta faɗa tana kallon sa. Mom, ai ba zancen ina ruwana ba ne ko zafin zuciya, magana ce ta gaskiya. Kuma ai abin da ya shafe sa ya shafe ni. To kawai ka taya sa da addu'a, shine babban soyayyan da zaka ci gaba da nuna masa. Insha Allah Mom. Daga haka suka ci gaba da hiransu. Bai baro ɗakin Mom ba kuwa sai 12n dare. Yana fitowa ya shiga ɗakin Sultana ba ta nan. Tana cin ɗakin Aziza tana koya mata karatu. Cikin ikon Allah Aziza ke ganewa. Da bai ganta a ɗakin ba, ya yi tunanin ko tana toilet ne. Don haka ya wuce part ɗinsa ya kwanta. Sai 12:30 Sultan ta miƙe tana faɗin, "To Aziza, bari mu dakata da karatun haka sai Allah ya kai mu gobe kuma. Yanzu akwai wani horror series film da nake kalla. 12 ake farawa a gama ƙarfe 1:30. Gashi yanzu har ƙarfe 12:30 sai dai na kalli ƙarashi. Ko za ki zo mu je mu kalla ne?" Aziza ta ce, "Me hakan yake nufi? Shi horror ɗin." Sai da Sultana ta yi dariya kafin ta ce, "Ina nufin fina-finan dodanni kamar irin su Abin Tsoro haka da fim ɗin macizai." Ras, gaban Aziza ya buga. Ta yi saurin ɗago fiskanta ta kalli Sultana ta tsakiyar gashin kanta da ya rufe mata fiska. Sultana ta kwashe da dariya ta ce, "Matsoraciya kawai, daga faɗa miki har kin firgita. Wallahi kuma fa yaya ya hana ni kalla. Har cewa yake min duk ranar da na fara ganin sa a zahiri zan sani. Yanzu ma ina da tabbacin ya tafi part ɗinsa ne. Kinga sai da safe." Tana faɗi ta fice, ta bar Aziza da zara ido. Tana tunanin ranar da Sultana za ta ganta a macijiya me zai faru. Saurin kauda tunanin ta yi tana faɗin, ta yama hakan zai faru? Ajiye.
Ce tunanin ta yi gefe ta shige ta ɗauro alwala ta tada sallah. Ta jima tana addu'a tana kuka tana neman taimakon mahaliccinta. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Azima duk hankalinta ta karkata shi wajen saka wasu maman Hanan da maman Bina ido. Ganin manakisan da suke kulla wanda bai ji ba bai gani ba. Ta sha jin haushin kanta akan kutse da take yawa wanda bai san da ita ba, kamar yadda ita ma bata san da shi ba. Gashi duk sanda ta yi yunkurin barin gidan sai ta ji kamar an ɗaure mata kafafu. Wannan gida ya zama mata ƙarfin kafa. Ana gobe Nawas zai tafi Abuja, jibi kuma zai wuce Amerika. Ya wani irin mugun mafarki da ya gigita masa duniyarsa. Aziza ce ya gani a cikin jejin da ya fi na kullum muni. Tana kuka tana miƙa masa hannu ya taimake ta, kar ya tafi ya taimaka mata. Ƙiri-ƙiri ya ganta a macijiya. Hakika wannan mafarki ya tayar masa da hankali. Ko da ya farka a washe gari jikinsa a mace. Da ƙyar ya gama shiryawa ya fito. Ya yi wa Mom sallama da shike direba ne zai kai sa ya dawo. Shi yasa za su fita da wuri. Bayan sun gama sallama da Mom suka raka su har bakin mota. Sai ware ido yake yi inda zai hangi Aziza amma bai ganta ba. Kallon Sultana yayi ya ce, "Ina Aziza ne? Ina ga tana ɗakin ta, bari na dubo ta." "No, Lifa, barta." Ya faɗa yana jan murfin motar. Mom tana kan masa addu'a yana amsawa da amin. Mom da Sultana ba su koma cikin gida ba har sai da motar ya fice gaba ɗaya, aka ja gate ɗin kafin suka komo. Ko da suka shigo, Sultana ta wuce ɗakin Aziza. Ta same ta zaune tana ninke kayan mom da ta wanke. Sultana ta ce, "Aziza, baki fito kin yi wa yaya Allah ya kiyaye hanya ba, har sai da ya tambaye ki wallahi." "Ayya, ban san ya fita ba, da shike ina nan ina ninke kayan mum ne." Ta faɗa ba tare da ta ɗago ba. Alhalin ta ji sanda suka sauko da sumun, har sanda ya shiga mota, duk tana tsaye tana leƙen su ta windo. Sai ta ga motar ta fice a gidan kafin ta komo ɗaki. Sultana ta ce, "To ke mai haɗin ki da kaya, ina Buba yake?" "Wallahi jiya ne ya ji ciwo a hannunsa, shi yasa na karɓi kayan na wanke." "Subhanallahi, Allah ya kiyaye gaba. Amma ida sai ki faɗa, ba wai ki wanke da kanki ba, da sai a nemo wanda zai wanke. Yanzu dai ki gama ɗin sai ki zo mu je, mum ta aike mu, karɓo kulolin azumi na abincin sadaka da ake yi a gidan wata ƙawarta a nan Malali." "To Anti Sultana, bari na ƙarasa ga nan zuwa." "To ki sauri ki shirya, saura kuma wallahi ki zunduma wannan hijabin naki. Dan Allah ki nemi a baya ki saka, ki yafa gele. Akwai gidan da zaki raka ni, za mu shiga tare, mum ta ba mu sako mu kai wa gidan." Da to Aziza ta amsa wa Sultana. Sultana tana fita, Aziza ta sauke ajiyan zuciya tana faɗin, "Allah ya kai ka lafiya Hamma Nawas, ba mamaki zaka dawo ba za ka same ni ba." Ta faɗa tana mai lumshe ido. Sauran kwashe kayan ta yi ta kai su ɗakin guga, sannan ta koma ta shirya shaf-shaf. Ta sa doguwar abaya baki, ta ɗauki ashkulo ɗin gyale, ta ja gashin kanta ta nannaɗe sa. Ta ɗaure a tsakiyan kanta, ta ɗau hula ta saka. Kafin ta ɗauki mayafinta, ta yi lulluɓinta kamar koyaushe. Ko da ta fito falo, Mom da Sultana suna falon. Mom tana ƙara ba wa Sultana saƙo. Ita ma ta yi shigar baƙin abaya. Tana fitowa Sultana ta ce, "Yauwa, ko kefa?" Murmushi kawai Mom ta yi ta ce, "Masha Allah, ‘yan mata na, Allah ya kawo miji na gari. Ko da yake ma yanzu kam sai dai na yi wa ‘yata Aziza, don ita Sultana rana kawai za a saka." A sanyaye Aziza ta ce, "La, Anti Sultana shine baki gaya mun ba? To Allah ya kai mu ya sanya alheri." Mom ta amsa da amin, Sultana kuwa dukar da kai ta yi ƙasa tana murmushi. Bayan Mom ta gama ba su saƙon ta ce, "Dan Allah kar ku kai magariba. Sultana, kar ki ga danna wasu bayana, ku kai magariba. Kin san dai a kowane lokaci kiran waya yake yi. Da ya kira kuma zai ce ina kike. Don haka ku yi ku dawo." "Insha Allahu Mom," suka faɗa suna ficewa. Duk inda aka aike su nan suka je har gidan surakanan Sultana. A gidan kuwa wani ƙaninsa ya ga Aziza sai kallonta yake yi. Har sai da ya biyo Sultana yana faɗin, "Anti, don Allah wannan fa." Murmushi Sultana ta yi tana faɗin, "Ƙanwata ce, kana ciki ne?" "Eh wallahi anti, ina ciki." "Lalle kam, to sai ka gaya wa yayanka." "To anti shi da baya ƙasan, ki kira sa ki fara gaya masa. Kin gama sai haɗa da bikin naku." "A lalle Walid baka da kunya, wato ma a haɗa da namu." "Eh mana anti, ko da yake ko ba a saka rana ba, sai a fara namu kafin yaya ya dawo. Kafin yaya ya dawo ke kuma kin gama school, kafin nan ke ma kin ƙara girma anti." Ya faɗa cikin tsokana. Sultana ta ce, "Wallahi Walid ka rena ni, zan haɗa ka da yayanka kuwa." "Allah ya baki haƙuri anti, ni dai dan Allah a fara mun kamu." Banza da shi Sultana ta yi ta shiga mota. Ta ce ma direba ya ja su tafi. Ba su tsaya a ko'ina ba sai gida. Suna shiga momi ta musu sanda dawowa. Ta ce musu idan sun huta su ga kicin. Sai girki suka amsa mata da to. Da washe gari sai dare mom ta samu damar yin waya da Nawas. Ya shaida mata cewa ya isa lafiya. Mom ta ce, "Masha Allah haka ake so. Allah ya taimaka a gaishe min da son."
Zai ji mom, ina Sultana? Suna can ɗaki ita da Aziza suna karatu. Dama kuwa ina so na yi magana da kai akan yarinyar nan. Ina so zan nema mata makaranta. Tana da kaifin basira. Wallahi ba su kai sati da fara karatu ba, amma kar ga yadda kanta yake ja, abin mamaki. Shiru Nawas ya yi na ɗan lokaci, har sai da mom ta kuma cewa, Nawas, baka ji me nace ba ne? Na ji mom, duk yanda kika yi daidai ne, Allah ya baki lada. Amin Nawas. Hira suka ɗan taɓa kafin suka yi sallama da shi. To masu sauraro, ni ma a nan zan yi sallama da ku. Mom dai ta samu sabuwar iya, kuma ta dage tana son ta ga cewa rayuwar wannan sabuwar 'yar nata shi ma ya inganta. Sannan kuma fa ga dukkan alamu Aziza fa ta yi goshi saboda an fara ɗan ƙwanƙwasa ƙofa ana da buƙata. To, domin jin da za ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba. Da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, inda za mu sake leƙawa a can gidan da Azima ita ma take rayuwa domin mu ga me ke tafiya a cikin rayuwar tata. Mun gode lokacin ku, mun gode da comments naku da kuma likes naku. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.